Kamar yadda kuka sani, jiya na yi bidiyo akan wannan website da suke biyan kuɗi, wanda kuma abin da ya burge ni da wannan application, wallahi la'azim, kana yin withdraw, wallahi ba zai saƙon 2 ba. Kana yin withdraw ba zai saƙon 2 ba, za su sama kuɗinka a account ɗinka. To da Allah muna roƙon ƴan uwa da abokanan arziki wanda suke bibiyar channel namu, da Allah su tabbata sun danna mana alamar subscribing a wannan tasha tamu. Sannan wannan bidiyoyi da muke yi, ku dinga danna mana subscribing, ku dinga danna mana liking. A bidiyon da na yi jiya, na ga wasu kaman ba su fahimci yadda abubuwan suke ba complete, yasa na ce zan ƙara yin bidiyo. Wasu suna tambaya na ya ake sa 1000 nan da ake. Dole sai ka yi activating na ₦1,000 a cikin wannan website, shine za su baka dama ka rinka yin aiki da su. Wani aikin ₦50 ne, kuma saƙon 2 ya yi wa kayi wannan aikin, wani 100, da haka zaka tara kuɗinka, wanda a kimani kuma kuɗinka ya kai 1000 zaka iya cirewa. In ka ga dama zaka iya bari sai ya kai wata guda kai withdrawing ɗin kuɗinka. Insha Allah zan nuna muku daga kan yanda na yi rijista har kan yanda na sa kuɗi har kan yanda na cire kuɗi a cikin wannan application. Dan Allah kuma in mutum yana tambaya, ya je comment section ya rubuta tambayarsa, domin a nan na ga tambayoyinku, yasa na ce zan ƙara yin bidiyo complete yanda ake rijista da wannan website. Da Allah kar a manta kuma da mana subscribing a kan wannan tasha ta mai suna King Update Academy. Na farko, idan ka danna link ɗin da yake ƙarƙashin wannan bidiyon namu, zai kawo ka kamar haka. Bayan ka kallaci bidiyo, ka duba link ɗin yana description na wannan bidiyo, ko ka tafi Telegram channel ɗina, shi ma za ka iya duba link ɗin yana cikin Telegram ɗina. Link ɗin group ɗin channel ɗina na Telegram shi ma yana ƙasan wannan bidiyon idan a YouTube kake. Idan a Telegram kake, in ka danna link ɗin za ka kallaci shi ma link ɗin da za ka rijista da wannan website, wanda ake samun kimanin a wata guda za ka haɗa kimanin, na yi kwatankwaci, za ka iya haɗa a baka aiki sosai, za ka iya haɗa ₦100,000. Kai tsaye za mu shiga bayani akan yadda ake rijista akan wannan application. Abin da yasa muke ɗan tsawaita bayani, muna so ne masu kallon mu da sauraron mu suke tsayawa suna sauraron mu daga farko har ƙarshe. In baka saurari irin wannan bayanan da muke daga farko har ƙarshe ba, za ka ga cewa ka samu matsala wajen rijista in kana tsallake tsallake. Yasa muke ta cewa masu bidiyon mu suke kallon bidiyo daga farko har ƙarshe. Na farko abin da zaka yi shine nan gurin zaka sa sunanka kamar haka. Bara in sa sunana kamar haka. So Habibu, nan zan sa Yahaya, sunana kenan. Nan kuma zaka iya sa wani nickname ɗinka ko sunan banza ne. Misali, ni da ake ce mun Maliya ko kuma King Update, bari sa King Update King. Sai ka sa update. To kamar haka, haka za ka yi. Nan kuma sai ka sa email ɗinka kamar haka. Ina yi muku kwatankwaci ne. Nan kuma sai ka sa earning, gashi nan, wannan earning gashi nan. So nan za a ga referral code ɗina ya hau, kun ga Maliya ne akai. Nan gurin sai ka sa password, ka zaɓi password mai kyau ka saka, aƙalla ya kai guda bakwai ko takwas password ɗinka. Abin da ka sa a nan farko shi za ka maimaita a nan ƙasa. Bayan ka danna, ga wani guri da aka rubuta register, shi za ka danna. Wannan gurin za ka danna, gurin da aka rubuta register shi za ka danna. To kai tsaye za mu shiga cikin. To kamar yadda kuke gani, idan ka yi rijista kamar haka, so abin da ake da buƙata, ga wani guri nan da aka rubuta "click to activate" ɗin nan. Click, zan yi muku alama don ku gane gurin. So dole sai mutum ya sa musu ₦1,000 za su baka dama kake aiki da su. Sai ka danna wannan gurin. So gashi kamar haka. Idan ka danna, sai ka cancel wannan gurin. Idan ka danna kamar haka, sai ka danna kamar haka. So kowa ya kula, wannan jan gurin za ka danna. So in ka danna a nan, zai baka dama ka zaɓi option ɗin da kake so. Gashi nan, da kati ne za ka yi transfer da menene, ga nan ka zaɓa. Gashi nan aka ce "pay with transfer" ko kuma "pay with OPay", duk wanda kake so za ka iya sa. To amma mu za mu sa transfer ɗin nan. So idan muka sa transfer, gashi nan, ga sunan bankin su nan, ga account number su nan. So sai ka danna ka kwafa. Idan ka kwafa, sai ka je ka tura musu da kuɗin. Bayan ka tura kuɗi, sannan in sunan bankin nan zai baka wahala, gashi nan, za ka tsaya ka kalla da kyau, sai ka je ka rubuta. Already ma mafi yawanci banki yanzu in ka kwafa account number kana sa, zai nuna ma sunan banki, sai ka taba. Bayan ka kwafa, kana tura kuɗin, sai ka zo ka danna wannan gurin, wannan "I be send menene this money" ɗin nan, sai ka danna shi. Kana danna shi, zai nuna maka kuɗinka ya shiga account ɗinka, ya activating. Yanzu menene zamu? Sai mu dawo baya. Idan muka dawo baya, so already wannan account nawa da daga farko har ƙarshe. To kamar yadda kuke gani kai tsaye, kun gani a cikin wallet ɗina, idan kun kula, total withdrawing ɗina, na yi withdrawing ɗin 11,500 a abin da na yi withdrawing kenan. So kamar yadda kuka sani, yanzu kuma ina da ₦1,775, wanda kuma a yanzu hakan ina so in yi withdrawing ɗin kayana, zan yi withdraw duka, zan nuna muku sannu a sannu. Sannan idan kana so ka invite ɗan mutum, zaka zo ka danna nan, ka yi copy link ɗinka, ka tura ma wani ɗan uwanka ko abokin arzikinka. So bayan nan menene za ka yi? Idan kana so ka zo ka yi aiki bayan ka biya wannan 1,000, sai ka zo ka danna wannan layuka guda uku, sai ka zo ka rubuta dashboard. Ga dashboard nan, sai ka danna akan task ɗin nan. Jiya ma na riga na yi bayani. To wannan da kuke gani duk ayyuka ne, ga su nan guda 274. So kowanne gashi nan, kowanne gashi nan. So kamar yadda kuka sani, ni akan wanda ya fi sauƙi nake, zan danna na TikTok ɗin nan. Gashi nan, task ɗinsa zan danna, a ₦50 ne, ₦5 ne task ɗinsa. To amma dai duk da haka, tunda dai ina so in nuna muku ne kamar yadda ake yi, sai ka danna view job ɗin nan. Kana danna, direct zai kai ka a ainihin cikin TikTok. So kamar haka, sai ka yi following ɗinsu. To wannan sunan na sama da shi za ka yi aiki. Bayan ka yi following nasu, sai ka dawo cikin website ɗin kamar haka. Menene abu da za ka yi? Sai ka danna wannan gurin, wannan na ƙasan shi za ka danna. Kana dannawa, za su baka gurin da za ka sa sunan a ainihin account ɗin da ka yi following. So ku tsaya ku kallaci bidiyon daga farko har ƙarshe. Na yi ne saboda mutane su gane. Yawwa, sai ka danna add social media ɗin nan. Add social media ɗin nan, in ka danna ta kamar haka, so kamar haka, so sai suka ce ka zaɓo sunan abin da ka je ka yi following. Idan YouTube ne, in Twitter ne, in menene, duk abin da kai, in WhatsApp group ne, ga nan ni TikTok ne, zan sa TikTok a nan. Sai ka sa sunan abin da ka ainihin, dole sai na duba mu ga. So social earning ne. Social, ok, ina da gyara a social earning. Sai menene a gaban? Yawwa, to yanzu kun ga na riga na sa sunan complete, sai in danna submit social media ɗin nan. Ina danna zai samu success, ba za ku gani. So to wannan dai na dan samu problem, amma dai sai na ƙara gwada muku saboda mai mutane su gane idan an samu kuskure. So gashi, ba za in yi kwafi na suna, zan iya.
Wato abin da nake so ki
To kamar yadda kuke gani dai, so dai na samu kuskure kuma ba zan iya komawa ba. So dai haka dai za ku duba har ku dubo sunan da kuka yi following. Kuna sa a nan kuka danna submit ɗin nan, za ku ga ya sa muku success. Sai ya sa muku success shine aikin ku yayi. Zan cancel in dan dawo baya in nuna muku. To haka za ku ta yi, haka za ku ta yi, kuna duba ayyuka, kana dawowa ta nan kana dubawa. Telegram ne zaka ke bi ko menene, kowa zai iya sa. Kuma a nan za ku jawo, za ka ga aikin da aka ɗauka za ka yi. Gashi nan, wannan ₦5 ne, gashi wannan ₦8, gashi nan kowane aiki wani ₦4. So za ka haɗa kuɗaɗe masu yawa following kawai fa, ka yi following, kuma wannan kai following ɗinsa zai follow back ɗinka dandanan, za ka haɗa kuɗaɗe masu yawa. Yawwa, shine bayanin da nake so in muku a taƙaice. Sannan zan nuna muku yadda za ku yi withdraw. Bara in dawo dashboard ɗina, sai ka cancel nan. So kun ga ina da kuɗi a ciki yanzu, ina da 1,770 Da biyar. So zan yi withdrawing saboda me? Ban yi niyyar withdraw ba, amma saboda yan uwa masu saurare na su ga yadda ake yin withdraw. Sai ku danna wannan withdraw ɗin nan, za ku gaja. To anan sai kai selecting ɗin bank ɗin da kake so. Ni zan sa OPay ne. So anan bari in sa 1,500. Yawwa, sannan na sa 1,500. To nan ke ka sa password. Kana sa password, sai ka danna withdrawing ɗin nan. Yana nuna ma ya tafi, wallahi al'azim ga kuɗin ka account. Yawwa, yanzu kun ga na yi withdrawing ɗin 1,500. Kun ganta a OPay ɗina ta sauka, kun ganta? Wallahi immediately kana yin withdrawing kuɗin ka zai sauka. Yawwa, kun ga kuɗi na yaura ₦50 saboda suna yin charges. Saboda haka kowa haka zai. Allah ya taimake mu, ya ba mu sa'a baki ɗaya. Da Allah ku ringa ƙarfafa mana gwiwa don wajen ganin cewa muna kawo muku update masu amfani. Wassalamu alaikum.